إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 53 a karatunmu na Umdatul Ahkam na Imam Al-Maqdisi Ad-Dimashqi Al-Hanbali. Yau 9 ga watan 7 watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 1000, yau 29 ga watan 12 watan Disamba cika 2025. Wancan sati mun karanta hadisi guda biyu. Yau za mu sake maimaita su a gurguje, sannan mu ɗora akan fa'idojin da za mu ɗauka a wannan hadisi. Malam ya ce, an Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara da a gare su, qala, yake cewa shahida indi rijalun mardiyun, wasu mazaje wa'anda na yadda da su sun kafa shaida a wajena. Wa ardahum indi Umar, wanda na fi yadda da shi a cikinsu shine Sayyidina Umar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da subh. Jama'aikin Allah tsaya da amincin Allah su kwa tabbata a gare shi ya hana sallah bayan asuba hatta tashruqa shams, har sai rana ta fito. Wa ba'da al-asr sallam ya hana ai sallah bayan sallar la'asar hatta taghruba, har sai rana ta faɗi. Sannan akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala la salata ba'da subhi hatta tartafi ash-shams. Wasallam yake cewa babu sallah bayan sallah asuba har sai rana ta taso ta bayyana a fili ana ganinta. Wala salata ba'da al-asr hatta taghiba ash-shams. Sannan babu sallah bayan sallar la'asar hatta taghiba ash-shamsu, har sai wannan kan idan rana ya buya ba a ganin sa. Ka ce wannan hadisi na biyu yana fassara hadisin da ya gabata, hadisin Abdullahi dan Abbas. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ma, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito. Sannan mun faɗi wasu da dama wanda suka rawaito wannan hadisi a ɓangarori daban-daban. Satin da ya gabata mun kawo fa'idoji guda 9, mun tsaya akan ta 10. Yau za mu shiga ta 10 mu sake maimaitawa sannan mu ɗora. Imam al-Maqdisi al-Hanbali ad-Dimashqi lam yata'arrad lil waqti al-manhi thalith, bai kawo hadisin da ya magana akan lokacin da aka hana na uku ba. Ya faɗi lokuta guda biyu da aka hana a yi sallah. Bi ma'ana bayan sallah asuba kada mutum ya sallah sai rana ta fito, kanta ya fito, wannan cycle ɗin, wannan kewayen ka gan shi kuri kana ganin sa, ba ka ga hasken ba, sai wannan cycle ɗin ya fito kana ganin sa. A wata ruwayar qadrar rumh, wato gwargwadon kan mashi, inda mutum zai samu kansa a sahara ya dan sa kan mashi ya seta inda rana take, zai ga in ya hau kan mashi to lokaci yayi sai mutum ya sallah. Sannan lokaci na biyu shine ba'da al-asr, bayan sallar la'asar, shi ma kada mutum ya sallah har sai rana ta faɗi, hatta taghib, har sai rana ta buya, wannan sakul din ba a ganin sa. To lokaci na uku shine idan rana ta zo tsakiyar sama, ta zo inda al-istiwa, ta zo daidaito, to nan ma ba a so mutum ya sallah har sai rana ta mai malat, ta karkata zuwa ga ɓangaren faɗuwarta. Ba a so rana ta take ta tsaya daidai a sama sannan mutum ya sallah. Kawai lokacin da aka halatta a yi wannan sallar shine ranar Juma'a. To da ya halatta mutum ya zo ranar Juma'a tun kafin rana ta goce, tun kafin sallah azhar, kamar da ya halatta liman ya hau kan mimbarin huɗuba ya huɗuba tun kafin lokacin da rana ta goce daga tsakiya, wato tun kafin lokacin azhar ya halatta. Hadisai sun tabbata ga aikin ma'aikin sallam da kuma aikin sahabbai, haka ake sallah. To saboda haka bai kawo wannan hadisi ba, kuma bacin yana da hadisai kuma ya san hadisan da suke sun tabbatu sun yi bayani game da wannan. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 831 daga Uqba ibn Amir, ya ce thalathu sa'atin, wato awowi guda uku ko lokuta guda uku, nahana Rasulullahi sallam an nusalli fihin.
Sallam ya hana mu sallah a wannan lokuta ko awowi guda uku. Wa an naqbura fihinna mautana, kuma kada mu binne matattun mu a lokacin. Ihdaha hina yaqumu qa'imu adh-dhahira ko qa'imatu adh-dhahira, lokacin zahira, wato rana take takewa, shi lokacin azhar kafin lokacin ya shiga, to ba a so mutum ya sallah a ciki. Fa'ida ta 11: inna kathiran min ahkami shari'ati buniyat ala al-bu'd an mushabahati al-mushrikin. Mafi yawan dokoki da hukunce-hukunce na shari'ar musulunci an gina su ne akan kada musulmi su kwaikwayi abokan gaba, kada musulmi ya kwaikwayi kafirai a maganarsa, kada ya kwaikwaye su a tafiyarsa, kada ya kwaikwaye su a irin tufafin da suke sa ba shi ma ya sa. Kawai tufafin da za a ce an yi musharaka da su a duniya yanzu shine shirt da coat da necktie, wanda za ga garuruwan musulmi da dama ma shi suke sawa. Ka je Syria, ka je Egypt, ka je Lebanon, ka je Jazair, ƙasashen Laraba da dama sun sa coat da necktie, sun ce shine kayan duniya. In baka sa ba baka waye ba. To shi za a waye ka matsa wuyanka, alaga misali. To ba za a taɓa waye ba. To wannan kayan shine kaɗai suka ce wannan ba kayan arna ba ne, sun da bai bayyana al'aura. Amma duk kayan da za ka ga an gwaigwaye gwiwa, ko an farke wani waje, ko kuma ana ganin bayan mutum ko transparent, ana ganin abin da yake ciki, ko kaya tsirara, kuma arna ne suke sa wanda ba su da akhlaq, ba su da halaye mai kyau, to bai kamata musulmi ya shiga irin wannan yanayi ba. Za mu ga shari'a tana hana mu shiga cikin irin wannan. Li'anna fi taqlidihim wa tashabbuhi bihim ta'thiran 'ala an-nafs. Saboda idan mutum musulmi yana kwaikwayon su kuma yana kamanceceniya da su, irin wannan ɗabi'ar yau da gobe, yau da gobe, tadrijiyan na tadarraj, sai ya tasiri a cikin zuciyar mutum. Wa yamtaddu hatta yasla ila istihsan a'malihi, har yadda mutum zai kai yana kyautata ayyukansu, sai haram ya zama halal, makaruhi ya zama mahbub, abin da ake so, saboda mutum ya saba. Alga misali, mutum bai saba fitowa babu riga ba sai da wando, sai wata ya fito yana dan mamatsa jikinsa, kada a gan shi, kada a gan shi. Ka bashi lokaci ka gani, watan sai fito ma yana bubudawa, ya saba. Irin dan ustazan nan, ustazu zo mai bal, ustazu bai saba sa gajeren wando ba, sai je shi kamar a tsirara. To ya fito bal nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ga ya saba, sai ga ya zarme, gudu kawai yake, baya tunanin za a gan shi. To idan mutum ya saba abin da yake haramun ne, a hankali sai zama jikinsa, to ba a so ya zama haka. Wa ihtida'ihim fiha, da kuma kwaikwayon su a bisa yanayin su, ɗabi'unsu, hatta ya zo malil muslimina min izzatin wa wahdatin wa istiqlal. To idan musulmi ya sulmiya, ya zame, ya ɗamfari da arna, izza ɗaukakarsa za ta kau, wahida haɗin kan musulmi zai kau, istiqlaliya, freedom, independence na musulmi, musulmi ya dogara da Allah da manzansa, bai dogara da arna ba, shikenan zai ga wannan babu shi. Sai ga musulmi ya dogara da arna, su za su kawo maka abinci, za su so maka makamai, motoci za su kawo maka. Irin ƙasashen Laraba musu sun dogara da Amerika da makamantansu. To yaushe mutum zai ga tasirin izza ta musulmi? Ko ba kwa yin wani ke cewa ko ta ba ma yi, hatta ban nan ma da ake shanta musulmi ba sa yi, amma duk ta ce ƙasashen Laraba ta ba ake sha. Yayin da ba dan Allah ya taimake mu ba, ana dan takalmar robobin nan da dan butocin robobi da ɗan tabarmar roba, da ana jin duk da waje za a kawo su. Ka kuma bayan yayi yawa, musulmi ya dogara da wani. To lalle musulmi ya sami izza, ya san ɗaukaka daga wajen Allah suke da manansa. Innal izzata lillahi jami'a. Sannan wa yusbihu taba'an lahum, sai musulmi su zama su ne suna suke bin bayan arna. Arna suna gaba, musulmi suna bayan, suna share musu inda suka wuce, mun zama bayan su. Qad dhabat shakhsiyatuhum, shakhsiyya, personality, mutunci, daraja ta musulmi ta kau, an daina ganinta. Wa ma'anawiyatuhum fihim, haka ma'anawiyyan mutum, manufarsa da zuciyarsa da nufinsa da zamirinsa duk ya kau, babu, saboda ya sulme yana bin arna, su ne iyayen gijinsa. Wa bihadha yadaluna ala almuslimina wal islam, da haka za ga sun samu galaba akan musulmi da arna. Za su samu galaba akan musulmi da musulmi. Duk lokacin da ko da mutum ne miji da mata, Kullum kana rance wajen matarka. Wata ran sai ta ɗaura hannu akan kafaɗarka, kai mai gida, kai ne mai gidan ko ni ne? Shi ne. Inda mutum na nuna ƙasƙanci ga wanda yake hulɗa da shi ko abokinka, da Allah ba ni rance, da Allah ɗan san mana, ɗan siyo mana, ɗan biya mun, sai ka baka da kima kwata kwata. Musulunci ya koya mutum ya dogara da kansa bayan dogaro da Allah. Ka je kai gumi ka samu hakkinka. To abin da kai cika dogara da Allah. Irin wannan dogaran ne yanzu mutanen mu sun sace dukiyar mu sun kai ƙasar Turawa. Sun kai ƙasar Turawa. Daga an dame ka a ƙasa kana da gida option B, kana da option A a gida, illa gidan ya lalace ka gudu Turai ko America. Shine wa'annan masu gudun suka je har suka kai ƙara cewa muna kashe musu Kiristoci. Ana aka kashe musu Kiristoci. To ka sha an kai hari. An yi na farko, aka na biyu, aka na uku, shikenan an saba. Mutane suna sallah sai a bambadin su. Mutane za su fi suna ko za su yi maulidi a bambadin su. Shikenan an samu hanyar shiga. A rasa wanda yi. Kuma ƙasar ta lalace kenan. Kada Allah ba su iko. Yuridu minal muslimina al'izza, abinda ake buƙata daga musulmi su samu izza, ɗaukaka da wahida da haɗin kai fi ibadatihim, a cikin ibadarsu, wa adatihim, da kuma al'adunsu, wa taqalidihim, da kuma abubuwan da suke yau da kullum, wa ahwalihim, da yanayinsu. Wa yuridu minhum an yakunu ummatan mustaqilla, ana so a ga al'ummar musulmi ta zama al'umma ce ta tsaya da kafarta. Ka tsaya da kafarka, wannan ba laifi ba ne. Kamar za ga wani suna sallah, wannan ma al'adar Laraba ce. Mutum daga ya haka Allahu akbar sai ya jingina da kaya, sai ka ce ke ne fila ɗin masallaci. In ya gaji sai sake jingina da nan kusa da shi haka. In mun taɓa ganin ana haka a duniya ba sai a wajen Laraba. Ko mutumin ne in ka gan shi a waje sai gan shi zambar a tsaye yana ta yawo lafiya, amma daga an zo sallah sai karkata a jikin wani. Kaga wannan sallah insha Allah zai karɓe ta. To irin wannan yanayin shine ya same mu a yanzu. Mutum yana zaune sai dai Allah ba ku mu samu, sai dai ya ci kuɗi da baya, amma ya je ya gumi, ya ɗauki buhu ya ɗora a bayansa, ya ɗauki buhu, ya ɗauki bulo, ba zai ba, ya jafi ƙarfin haka. Laha sifatuha al-khassa, mu zama al'umma mai zaman kan muna da siffar mutum musamman wanda ake ganta, wa mizatuha al-ma'rufa, da siffar mu ta bambanta mu gabarin wani. In ka gama wannan, wannan musulmi ne, ka wannan ba ruwansa da kowa, wannan addinin sa kawai sa a gaba. Haka ake so a gama. Babu compromise, ba mujamala, ba sai da addini, ba sai da mutunci don na samu wani abu na duniya. Amma al'asafi shadid, abin da kai ce a yanzu, najidul muslimina fi asrin al-hadir, kaga musulmin mu a wannan zamani a yanzu, yajruna khalfahum, suna gudu bayan wa kafirai, bila rawiyatin, ba tsantsani, wala basira, ba basira, idan ma'arifi, wa kullu ma wada min al-gharbi fa huwa hasan. Duk abin da ya zo da ƙasar Turai yayi. In ka zo da abu made in ina ne? China. Made in Germany, a Germany ya ka ɗauka. Wannan made in ina ne? Dan Ƙofar Wambai ne. Kai bashin kisa wannan, a wannan daga Turai zo, sai ka ɗauki na Turai, kuma mai kyau ne. Bacin muna jin labari kala kala abubuwan da ke zuwa can, in ka sayi laptop ko ka sayi waya, suna da wani abin da duk abin da kake za su gani. Sun sa a cikin wayar. Suna kanta ɗabi'unmu, halayenmu, addininmu, me kake sawa. Plan ne ake studying ɗin mutane, ana analysis ɗin ɗabi'un mutane. Mafi yawan samari matasa me a ransu? Me suke kallo? TikTok? A cikin TikTok ɓangaren ina? Ɓangaren mata? Ɓangaren tsiraici? Ɓangaren waƙe-waƙe? Wannan al'umma ta mutu. Ko ɓangaren cin kuɗi, a ta daddanna kuɗin banza, kuɗin da ba naka ba. Ka ta daddanna, zuciya ta mutu. Ko al'umma su kawai abin da suke wa'azi, da'awa, yaɗa karatu, comment akan addini, kishin musulunci, to sai hankalin sai tashi. Ashe al'umma nan da shaura. Al'umma nan da shaura. Wa kullu amalin ya'tuna bihi fa huwa jamil. Duk abin da suka zo mun da shi sai mu karɓa. Allah ra's wal ain, kamar ibada daga Allah. Duk tsarin suka kawo mun karɓa mun gani. Walau khalafa ad-din wal khuluq, ko da wannan ya saba addini, ya saba musulunci, ya saba mutunci da halayya mutunci. Amma duba. Sai ka sama wanda zai magana. In ba wasu malaman ba da suke magana kaɗan ne ya su magana. Kaga uba ya tsaya akan ƴaƴansa, mu ga wayarka me a ciki. Mahaifiya ta duba wayar ƴarta, Me a ciki? Me kike? Ba na aron wanki, zan je ofis da ita ta dudduba ta gani. Ba me yi. An bar yara su ci gashin kansu, su lalace, a cuce su, duk ba dan ba. Allah ya gyara mana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke, gare shi za mu koma. Sai dai ya halatta kuma mu ƙaru da wasu abubuwa wanda su arnan suke yi. Kamar suna mana me, akwai compass wanda ke nuna alƙibla, mun kasa yi, sai mu amfani da shi. Sun mana agogo, sai mu amfani da shi. Sun mana kyamara da fitila, ba ma yi, sai mu amfani da shi. Amma mu tashi mu. Amma akwai abin da daruriyat ne, necessities ne, dole sai mu amfani da shi, amma ba mu da shi, to sai mu amfani da shi. Kamar kayan asibiti. Kayan asibiti da ake yi a ƙasar nan, najin bayan su daga waje ake kawo. Injinan nan masu kula da mutum mara lafiya, har mutum ya kasa numfashi sai da inji, bayan sa a Najeriya. Dole musulmi su so su amfani da shi. Ya sola solan nan mu muke yi, a kayan daga waje ake kawo. To akwai mana yadda za mu haɗa su. Muna da ƙarafan, muna da matasan, muna da masu tunanin, muna da robobi sam. Da dai a kawo mana kayan haɗin mu mu haɗa. Allah ya gyara mana. Fa'ida ta 12: yumkin an yujma bain al-hadithain. Za mu iya haɗa wannan hadisai guda biyu bi anna al-murad bi tulu' tulu'in makhsus, ay hatta tatlu'a ash-shamsu murtafi'a. Abinda ake nufi tulu, hatta tatlu ko hatta taghib ko hatta tartafi, abinda ake nufi rana ta fito a ganta sosai. Fa'ida ta 13: annawafil minha ma huwa mutlaqun wa minha ma huwa muqayyadun bi sabab. Nafila gida biyu ne. Akwai nafila wacce take mutlaq, sakakkiyar nafila. Kawai mutum yana zaune yanzu ya tashi sai nafila guda biyu. Ko mutum ya zo ranar Juma'a, ya shigo masallaci, ya yi gaisuwar masallaci, sai ta zuba lafulfulunsa, ya biyu ya sallame, ya biyu haka, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, har sai liman ya zo. Abin da ake so kenan. Haka wannan nafila ce mutlaqa, mutum ne ya sa kansa. Ya sa kansa. To akwai kuma nafila wacce take muqayyada bi sabab. An takaita ta da wani sababi, wani dalili. Kamar mutum ya yi alwala. Da kai alwala sai ka raka guda biyu. Sai mu ce me yasa kai? Ya ce ai nafila ce ta alwala. Mutum ya shigo masallaci bai zauna ba sai nafila guda biyu. Wani me yasa kai nafila? Sai nafila ce ta ba da hakkin masallaci ko gaisuwar masallaci. Wannan nafila ce wacce take muqayyada bi sabab, wanda za mu yi bayani akan su insha Allah. Fa'ida ta 14: hunaka qa'idatun usuliyya taqul. Akwai ƙa'ida ta usul wacce take cewa innal hadra muqaddama ala al-ibaha. Duk abin da shari'a ta hana, ta hana wannan kuma ta halatta wannan. Kamar aka ce kul ka sha, ka sha, huɗu sun inganta. Wanne mutum zai ɗauka? To kada ka sha ɗin yafi. Idan umarni ya zo suka cikar da juna, wannan hani, wannan halattawa, kamar yadda muke magana a nan, kada mutum ya sallah bayan sallah asuba har sai rana ta fito. Sai aka samu hadisi a sallah wata rana bayan sallah asuba sai ga mutum a tsaye yana sallah. Ya ce, ah, sallah asuba guda biyu? Ya ce raka'atul fajr bayan sallah asuba har sai rana ta fito, nan ku rana bata fito ba. Kaga an hana, nan kuma an halatta. To sai malaman fiqh suke cewa wanne fi dacewa? An ce kada ka ci kuma ka ci, kada ka sha kuma ka sha. Suka ce al'aula, abin da ya fi dacewa ka ɗauki mai hana. Mai hujjar su? Sun kafa hujja da hadisi ma sallam nake cewa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tu. Idan na umarce ku ku yi wani aiki, to lallai ku yi aikin nan iyakacin ƙarfin mastata'tu. In ka zo ka ga abin ya fi ƙarfinka, to ka bar shi, kada ka yi. Amma sai ka gwada, sai ka gwada har ka je inda ƙarfinka ya ƙare. Amma ɗaya rabin hadisi mai yake cewa wa idza nahaitukum bi amrin, ya ce me? Fajtanibu, kai tsaye. Idan na hane ku ga wani abu, kai ku hannu. Bai ce ka hana a hankali ba, ko ka hannu sai ƙarfinka ya ƙare, a kawai ka hannu. Ba idan aka ce shan giya haramun ne, sai ka ce to shinshina ba, har shinshina ta ma haramun. Idan aka ce shinshin ta haramun ne, samanu ha haramun ne, kuɗin ta ma haramun ne. Mutum da kamfanin giya, shi baya sha, baya shinshina ta, amma za a sayar masa, kuɗin ya zama mai haram. To haka haram yake, babu haram rabi halal rabi, a duk haram gabaki ɗaya ne.
Amma umarni in ya zo, Allah zai baka ya ga capacity ɗinka, in ji Hausar zamani ko? Ya ga irin ƙarfinka nawa za ka iya. Akwai wanda shi 5% zai, wani 10, wani 20, wani 30, wani 90. To amma mutumin nan da ya biyar ƙarfinsa zai kuma ya yi. Amma ba mutumin da za a ce haramun ne kada ka yi, ya ce shi zai yi 5 ko zai 20 ko zai 90. A kawai ka hana, kawai kada ka yi. Fa'ida ta 15: yufarriqu ba'dhum bayna hikmatin nahi an salati ba'da salati subhi wal asr. Wasu malamai sun yi bayani akan, sun bambance hikimar da ta sa aka hana yin sallah bayan asuba da kuma bayan sallar la'asar. Cewa mutum ya sallah bayan asuba makaruhi ne, mutum ya sallah bayan la'asar makaruhi ne. Suka bambance wannan hukuncin su makaruhi ne. Sannan kuma da bambanci akan mutum ya ƙarfi ko ya kalli lokacin da rana take fitowa ya ce zai sallah, da kuma lokacin da rana za ta faɗi ya sallah. Suka ce wannan haramun ne. Akwai bambanci. Baka ba ka haɗa mutumin da bayan sallah asuba ya sallah ba da mutumin da sai da ya bari bayan sallah asuban nan bai sallah ba har sai da ya ga rana ta fara kanta ya zero na ya sake fitowa, bai gama fitowa ga baki ɗaya ba, sai kabbara Allahu akbar, kuma zai wata sallah ta nafila ba ta farilla ba. Yasa malamai suka ce har sallar farilla mutumin da ya makara bai sallah asuba ba, yana tashi sai ga lokacin da ya tashi zai sallar nan rana ta fara fitowa, kanta ya dan fito ya leko haka, bai leko ga baki ɗaya ba, kada ya sallah a lokacin har sai ta gama fitowa, har ta takuna murtafi'a. Ko da kamar da zo mu ji tana fitowa ne baina qarnai ash-shaytan, idan sai zo sa kahonsa guda biyu, kamar kana sallah sai ji daɗi kamar kana bauta masa. Yadda ake a fim yanzu AI ɗin nan ba abin da baya yi, sai ga tsoho ya koma mai yaro. A wannan zalunci ne, zalunci ne. Haka yanzu mutumin da zai aure kada ya dada hoto, ya je ga hakika, ko ba haka ba? Certificate, kar ka yadda da certificate ɗin waya. A yanzu sai a maka certificate ɗin ƙarya. Komai za a canja shi, har tafiya, har magana. Yanzu hotuna tsofaffi shekararsa 100, 200 inda akwai su, an kawo sai an mai su na zamani. AI ɗin nan ya ɓata komai. Allah ya gyara mana. Saboda haka mutum ya daidaici lokacin da rana za ta fito ya sallah ya yi haram. Mutum ya daidaici lokacin da rana za ta faɗi, rabin kanta ya shiga bai gama faɗuwa ba, ko sai ta faɗi magariba ta shigo, to bata faɗin ba, rabi ya shiga rabi na waje, ka ce za ka yi sallah, ka yi haramun a lokacin. Wanda za mu zo mu ji bayani. Fa'ida ta 16, an samu saɓanin malamai a wannan lokuta, lokacin bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar. Jamhurin malamai banda Shafi'iyya banda kuma Zahiriya sun tafi akan cewa yin sallah a wannan lokaci makruhi ne. Jumhurin malamai, idan an ce jumhurin malamai ya hada da Hanafiya, Malikiya, Hanabila, suna ganin wannan makruhi ne. Su Zahiriya suna ganin ibaha ce. Su Zahiriya sun yi amfani da hadisan da suka zo akan ya halatta mutum ya sallam ya ga wani bawan Allah yana sallah bayan sallah asuba ya bashi. Hadisan da suke magana idan mutum ya yi bacci bai sallah ba ko ya manta sallar sai tuno ashe akwai sallar da zai yi, to lokacin da ya tuna ta ya sallaci sallah ko da bayan asuba ne ko da bayan la'asar ne, to ce ai ibaha ce, ya halatta. Suka kafa hujja da cewa ai wannan hadisan ma da suke magana akan haramci na mansuka ce, an goge su. To amma wannan hukuncin da suka yi na Zahiriya ba daidai ba ne. Shi hukunci na nassi idan suka karo da juna ba a yi gaggawa a ce ɗaya goge ɗaya, har sai idan ya kasance ba za a iya haɗa su wuri ɗaya ba, ba za a iya jama'a su ba. Kuma jam'in su abu ne mai sauƙi. Wannan malamai sun jama'a su, sun tattara su, sun haɗa su guri ɗaya. An gane cewa lallai mutum zai iya sallar farilla bayan sallar asuba in bai yi ba, zai iya sallar la'asar bayan la'asar in bai yi ba, laifin baya kansa. Sannan akwai salloli masu dalili na filfili masu dalili wanda in bayan la'asar ne ko bayan asuba za ka iya su, wanda za mu zo. Amma haka mutum yana zaman sa, kayi sallar azhar, kayi la'asar, ba abin ka bashin komai, sai ka tashi ka ce za ka yi nafila. Wannan nafila ce ba su. Kayi sallar asuba, ka raka ta alfajiri, kafin ranar ta fito sai ka tashi sarkin ibada, za ka yi nafila guda biyu. To wannan ce aka hana.
Tunda ba a mun gaba shi. Saboda haka sabanin malamai da aka samu a bisa wannan matsala shine za mu tattauna yanzu. Sun samu saɓani akan lokutan, wani lokaci ne aka hana, wani lokaci ko kuma sallah ce aka hana, ta farilla ce ko ta nafila. Jumhurin malamai Hanafiya da Malikiya da Hanabila sun tafi akan cewa wato sallolin da aka hana su ne at-tatawwu'at, sallolin sa kai, ma'ada raka'atay at-tawaf. Suka ce banda raka'a guda biyu ta dawafi. Raka'a biyu ta dawafi tana da hujja mai ƙarfi. Annabi sallallahu yake cewa ya bani Abd Manaf, ya ku ƴaƴan Abd Manaf, la tamna'u ahadan qad tafa bil baiti, kada ku hana wani ɗaya daga cikin musulmi wanda ya dawafi a ɗakin Allah, fi ayi sa'atin min al-layli aw an-nahar, a kowace awa, dare da rana, da ya nafila guda biyu. Haka wannan hadisin ya buɗe, sawa'un bayan asuba ne ya dawafi zai rakatai tawaf, bayan la'asar ya dawafi zai rakatai at-tawaf. Gashi an hana, hadisin ya hana, suka ce ban shi. Ko jumhurin malamai suna gani hanin ya zo akan magana akan salloli na sa kai. Ƙauli na biyu shine Shafi'iyya da riwaya ta Imam Ahmad, kuma ita ce ikhtiyar Sheikh Islam bin Taymiyyah da ɗalibansa Ibn Qayyim da sauran malamai da dama sun faɗi wannan ra'ayi. Suna ganin annawafil al-mutlaqa anil asbab, wato dukkan nafila wacce take sakakkiya ba ta da sababi, ita aka hana. Amma salawatu zawatul asbab, amma salloli wacce suke nafilfili masu dalilai, ka tahiyatul masjid, kamar sallar shiga masallaci, mutum da ya shigo masallaci ya zauna. Alaga misali, su malamai cewa suka yi bai halatta ba mutum ya shigo masallaci bai da alwala. In ka shigo, in a ce nan masallacin hanya ce daga nan zaka je nan, ya halatta ka shigo daga wannan ƙofar ka fita nan ka tafi unguwarku. Mutum ya tafi inda zai je, ya halatta. To amma za ka shigo masallaci ka zauna baka da alwala, bai halatta ka shigo masallaci ba. Saboda masallaci ba gidan baban mutum ba ne, ba ɗakin matarsa ba ne, ɗakin wane ne? Ɗakin Allah ne. Ɗakin Allah yana sharafi, yana da daraja, yana da kima. Ka bambanta ɗakin Allah da gidanka. Shine in zaka shigo sai kai alwala, in kai alwala sai kai gaisuwa wa masallaci, shine raka'a guda. An gane wannan bayanin? Saboda haka suna ganin duk sallar da za a yi wacce take mai dalili ce, to lallai ya halatta a yi ta a wannan lokaci. Da ita akwai raka'atai tawaf, akwai raka'atai wudu, raka'a guda biyu ta alwala, wanda za mu kawo hadisin su insha Allah. Fa'ida ta 18, laqad da'a ba'd al-ulama'i qadiman wa hadithan. Wasu malamai tun zamanin da ya gabata da kuma wannan zamani sun yi da'awar cewa, kamar daga cikin wannan zamani akwai Bin Baz, bi anna at-takhsisa aula min ad-di'a'i bin nasakh. Yace takhsisin hukunci, wato idan hukunci ya zo, akwai hukunci da yake am am gaba ki da. Me hukunci am? Kada ku yi sallah bayan sallah asuba, la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams. Haka wannan hukunci ne am, general term ne. Kar kai sallah bayan sallah asuba har sai rana ta fito, am ne. To sai kuma aka samu bawan Allah da ya zo aka yi sallah asuba ya raka guda biyu. Asalin ce raka sallah asuba raka huɗu ko sallah guda biyu, kai wata ka sake wata. Yace a raka tal fajr bai ba. Sai mu ga sallam da bai hana shi ba, sai mu gane a lokacin da aka hana ashe banda wannan sallah. Sai a ce me? Takhsis al-ami ba'da al-khas, wato al-khas yukhassas bil am, wato an keɓance wannan sallah ne, amma hukuncin na nan, ba naski ba ne, ba goge. Mai an nask? Goge hukunci gaba gida. Su zahiriya suna ganin hadisan sun tashi. Me hukuncin su? An sallam ya hana kai sallah bayan asuba, suka ce hukuncin ya goge. An sallam ya hana ai sallah bayan la'asar, ce hukuncin ya goge. Saboda me? Hadisan da muke magana da su masu dalilai. Akwai hadisin na Aisha, sai Annabi sallam ya zo gida bayan sallar la'asar ya raka a biya ɗakin. Annabi sallam ya hana sallah bayan la'asar, amma ya kasance idan ya yi wani aiki dama alai sai dimanta a kai. Gashi da baya yi bayan la'asar, amma da wata yana zaune aka masa ishu, matsala ta magana kuɗi, lokacin bayan azahar ne har ya kai lokacin la'asar. Aka yi sallar la'asar, sai ya koma gida yi wannan sallar da yake ta bayan sallar azahar bai ta ba, sai ta bayan la'asar. Sai kuma ya dinga yi, ya ci gaba da yi sallar. Amma mu ya hana mu, shi hukuncinsa daban ne na sallah. To bi ma'ana ya halatta, sallallahu alaihi wasallam, ya halatta mutum ya irin wannan.
Suka ce tunda Annabi sallam yayi, ashe hukuncin ya ɗauke. Wannan sabanin malamai ne akan wannan. Sannan daga ciki abin da shi Ibn Baz yake faɗa, yake cewa akan wannan matsala, huwa asahul aqwali, lafazin sa kenan, ya ce wannan batu shine magana mafi inganci. Wa huwa madhhabu Shafi'i, madhhab Imam Shafi'i, wa ahad qawlai aw riwayatayn an Imam Ahmad, kuma ɗaya daga cikin riwayoyi guda biyu daga Imam Ahmad. Wa ikhtarahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya zaɓi wannan ra'ayi. Wa tilmizuhu Ibn al-Qayyim, da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim, da jama'a, cewa lallai duk wata nafila mai dalili mai sababi ya halatta mutum ya ta a lokacin da aka hana, amma mai dalili mai sababi. Marar dalili babu sababi, kawai kana so ka samu lada, kada ka yi. Fa'ida ta 19: innama naha annabi sallallahu alaihi wasallam an taharri tulu'i shamsi wa ghurubiha bis salah, kuma fi hadith Ibn Umar radiyallahu anhu. Sallam dama abin da ya hana mutum ya yi taharri, kirdado lokacin da rana ta yi haka za ta fito, sai ya kabbara Allahu akbar. Annabi sallam ya hana. Mutum yana nan ba abin da yake ƙarfe 4, ƙarfe 4:30, ƙarfe 5, ƙarfe 5:30, 6 da minti 9, rana ta yi haka za ta fara limewa, Allahu akbar, annabi ya hana. Tuntuni me kake ba zo? Saboda lokacin da rana take fitowa, lokacin take faɗuwa, an sallam yake cewa, ya ce a wannan lokaci a cikin hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari ya rawaito shi, la yataharra ahadukum fayusalli inda tulu'i shamsi wala inda ghurubiha, ya ce li'annaha tatlu'u wa taghrubu bayna qarnay ash-shaytan. Sallam ya hana, ya ce la yataharra ahadukum, a kull ɗaya daga cikin ku ya taharri, ya zaɓi lokaci, wannan lokacin da rana take fitowa ko take faɗuwa sai zai sallah. Fa inna tatlu'u bayna qarnay ash-shaytan. Shaytan kahonsa guda biyu, inda wanda ya ce kan guda biyu, kamata ce kahonsa 10 ko 20, to amma dai an ce guda biyu. To akwai ruwaya da take magana ta Isra'ila cewa shi shaytan asalinsa kyakkyawa ne, kyakkyawa ne a cikin aljanu. To amma abin da sa ya rikida ya zama abin tsoro saboda ya saba Allah, Allah ya tsine masa, shaytanur rajim, ya zama tsinanne, ya zama mummuna mai duhu baki kiran, amma fari ne shi, waliyin Allah ne mai ibada da kafin girman kai da hasada ta shige shi. Hasada mugun abu ne, hasada tana kashe imani, duk aikin mutum suka ta rubuta shi. Kai kana da kaza, ni ban da shi. Kai kai kaza, ni ban yi ba. Gidanka akwai satellite, ni babu. Sai ga shi ya shigo ciki. Kana sa babbar riga, ni ba na sawa. Matan ka biyu ne, mata ta ɗaya. Subhanallah. Kana zuwa Abuja, ni ina Kano. Hasada, hasada. To mutum ya maganin hasada. Hasada ya tabbatar da shaidan. Bawan Allah ne, saboda imaninsa da ibadarsa Allah ya taimake shi ya shigo da shi cikin mala'iku. Aljani ne shi. Imagine mutumin da aljanin da yake duniya ya sama saman bakwai, ya zama shugaban mala'iku. Kaga ibada ta ga ibada, amma saboda abu ɗaya, hasada, ya ɓata komai. To Allah ya kiyashe mu da hasada. Amin, amin. Za mu ba da misalai a gurguje game da amsilatul lissalawat zawatul asbab, salloli wanda suke dalilai. Sallah ta farko, tahiyatul masjid, me magana akan ta? Asalin ke cewa idza dakhala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. In ɗayan ku ya shigo masallaci, kada ya zauna har sai ya raka'a guda biyu. Har sai ya raka'a guda biyu. Ranar Juma'a rana ce mai daraja ga musulmi. Mai daraja ga musulmi. Idan liman ya hau kan mimbari, to lallai mai nafila ya tsaya. Masu zuba nafila bari sai su dakata. Mai karatun Alkur'ani ya tsaya. Ya kasa kunne ya ji me? A ji huɗubar liman. To amma asalam saboda matsayin hakkin masallaci, tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci, raka guda biyu, wani bawan Allah ya shigo, sallam yana huɗuba, kawai sai ya zauna. Ya ce a sallaita raka'atain, ka sallah guda biyu? Ya ce a. Ya ce qum fa salli raka'atain. Sake raka'a guda biyu. Fa innahu idza dakhala ahadukum almasjida wal Imamu yakhutub fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku shigo masallaci liman yana huɗuba, to lallai kada ya zauna har sai ya raka'a guda biyu. Wata riwayar fa yusalliha khafifatayn. Yayi raka'a guda biyun nan a taƙaice, so liman yana huɗuba, ka zo ka ji abin da liman zai faɗa ne, kar ka tsaya kana doguwar nafila kuma. Kai gaggawa ka sallame dan ka ji abin da ke faɗa.
Daga cikin sallah wacce take nafila ce mai dalili, raka'ata at-tawaf, raka'a guda biyu ta dawafi. Shine hadisin da muka karanta dazu, an sanar ya bani Abdulmanaf, lalle kada su hana ɗaya daga cikin musulmi wanda ya dawafi a kowane lokaci, dare ko rana, in zai nafila guda biyu kada a hana shi a ko ina. Yasa idan mutum ya zo ya dawafi, a ina ake so ya yi ya nafilan nan? Maqama Ibrahim. Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. To har sai mutum ya zo maqama Ibrahim, sun yi wadan gini haka, sai mutum ya zo bayan sa sai kabbara. To mutane da yawa, sai ga mutum 200, 300 duk sai sallah. To sai musulunci ba da dama, ko ina ka tafi kai na rafi'a nan guda biyu ya wadatar, ba sai ka tsaya bayan wannan muqami Ibrahim din ba. Sallah ta gaba wacce take mai dalili, raka'ata alfajr, raka'a guda biyu wacce ake bayan alfajr ake. To asalin ta khairu min ad-dunya wa ma fiha, kana jin ladanta ma bai kamata a baka ba. Bai kamata a baka ba. Khairu min ad-dunya, malamai suka ce tun daga farkon halittar duniya ba wanda ya san abin da ke cin halittar duniya, arziki, dukiya, tun kafin Annabi Sulaiman ya zo, tun kan aljanu su fara tattara dukiyar duniya sai sun ɓoye. Yasa mutum baya samun yan gwalagwalan da muke samu a Zamfara, yan kaɗan ne. Ina jin wani rumbu ne na aljanu ya zo wuce a sama ya fashe, ya ɗan faffaɗo kaɗan. To ɗan kaɗan ne. Wani suka tafi Ghana suka tsaya, wani suka tafi South Africa inda aljanun suka ɓaɓɓoye, yanzu ba dama su kwashe. Amma da duniya tana da arziki da gwalagwalai, da wanda suke cikin ruwa da wanda suke cikin ƙasa an binne, ba wanda sai suke, har yanzu ba za a sani suke. Da gine-gine da aka yi hamshaƙai, da tufafi masu tsada, da abinci masu daɗi, kaloli kala-kala, ni'ima kala-kala, tun da farkon duniya har ƙarshe. Wannan kawai laka guda biyu khairu min ad-dunya wa ma fiha. To akai mai mutum zai tafi a bashi. Yasa idan mutum ma ya manta aka yi sallah asuba ya tuno bai ba, lalle ya tashi bayan sallah asuba. To haka wannan sallah ce mai dalili, sallah mai dalili, lalle mutum ya kula da ita. Misali na huɗu, raka'ata alwudu, raka'a guda biyu ta alwala. Hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Ahmad, Amsallam ya ce da Bilal, ya ce wani aiki ne ya fi burge ka wanda ka amfani da shi sosai a musulunci? Saboda ni na ji tattaken ka, ƙarar takalminka a gabana a aljanna. A wata wayar jiya da daddare na ji ƙarar takalminka a gabana, wato a gaban Annabi ba a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi shi ba wani aikin da yake gani ya amfani da shi a musulunci fa da ya kasance idan ya je kewaya makewayi ya dawo sai alwala, in yi alwala sai raka guda biyu. A wata riwaya, sallaitu ma kataba Allahu li, zan yi sallolin da Allah ya rubuta min zan yi. Kaga ta yi raka'a biyu, huɗu, shida, ya danganta. Shine malamai suka ce lallai akwai raka'atai alwudu, idan mutum ya alwala akwai raka'a guda biyu da zai zaka samu wannan ladan. Bilal ya samu aljanna, kama kana yi ko da gobe da kiyama zaka samu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Akwai salatul janaza, sallar jana'iza. Sallar jana'iza bayan la'asar, sallar yake cewa lallai ajjilu bi sahibikum, ai gaggawa da bawa. Mutum ana tabbatarwa ya mutu, kada ba a tabbatar ya mutu ba a je a binne shi, a tabbatar ya mutu. Kuma a sallama ya nuna mana da za a gane mutum ya mutu, shin za ka ga idansa ya yi sama. In aka ce mutum ya mutu kaga idansa a rufe, wa ya rufe masa ido? A bincika a gani. Mutum ya mutu idansa baya rufewa, sai dai idan yana bacci idansa ya mutu. Amma idan idansa biyu, idanun ba sa rufewa, sai a rufe su. Mutuwa kenan. Ta dogon suma yi, je ku binne mutum ya suma, ya taso a kabari, sai kalmar shahada kawai. Allah kiyaye. To a tabbatar, shari'a ta nuna mana a salon ce idza kharaja al-basar, idza faraqa ar-ruh al-jasad tabi'atu al-basar. Idan rai ya bar jiki sai idanuwa su bishi. To sallam sai nuna mana da ya je wajen gawar Abu Salama sai ya rufe idan haka. Duk wanda ya san an yi mutuwa a gabansa, in dai mutuwa ce, zai ga idan abu ne yana kallon ran ya haka. Ba dama ce dawo dawo, haba abokina dawo, ba zai yi ba. Wallahu akbar. Allah kare mu. Saboda haka alamar mutum ya mutu. Sannan akwai zamani ya tabbatar taba nan ɗinsa, aka je na bugawa da taba nan ɗinsa inda ke hablul walid, na buga ɗan ɗan ɗan, kaji baya bugawa, to alamar mutum ya mutu. To sai a duba wannan, sai a zo a wanke shi, a yanke masa farata. Ka san mutum yana bacci ka fara yanke masa farce zai farko.
Ta yi wajen yanke farcen ma ga ɗan ciro naman sa kaɗan. Cikai ya haka, ashe idan sa biyu bai mutu ba. Sannan a yanke masa gashin hammata, mutum na bacci ka ɗaga hammatarsa ka ɗan aski haka zai farfaɗo. Duk bai farfaɗo ba. Gashin mara kada a buɗe, bai halatta ka ga farka ka ga wato al'aurar namiji ko mace wajen askewa. Kuma wanda yake ahalin ko ƴaƴan mutum ko matan mutum ko miji su ne ya kamata su yi wannan aikin, ba a bar wanda daga waje ya zo aikin ba. To sai a aske inda ba za a ga al'aurar ba, inda kuma sai an gani a bashi. Sannan a zo a wanke shi. Duk wannan wankewar bai farfaɗo ba. A sa masa likafani, zai sa masa likafani bai farfaɗo ba. A sa shi a makara, ka san babu matashi babu katifa, mutum ya gwada kwanta akan makara ya ji babu daɗi, bai farfaɗo ba. Aka sallace shi, ka san ya to aka yi mutum wannan, to lallai za a sallace gawa a lokacin da ake yi. Sai dai kada a sallace lokacin da rana ta doso ta tsawo kanta za ta fito, ko rana ta sa kanta za ta faɗi. Sai a bari sai ranar ta fito ga baki ɗaya ko ta faɗi ga baki ɗaya. Dama in ta faɗi ga baki ɗaya me za mu yi? Sallar magariba. Sai mu sallar magariba. Ana sallar magariba je a kai shi ya kwana a can. Idan kuma rana ta fito ga baki ɗaya, shikenan dama akwai raka'atai a shuruq, raka'a guda biyu ta shuruq. Bayan nan akwai walaha, sai a sallace shi sai a kai shi. Sallata shida, as-salawatul mansiyya aw al-maghfulatu anha aw man nama alaiha. Sallolin da mutum ya manta ko gafala gabarin su, da mutum ya dora kansa wani salloli yana yi. Ya Allah, na sanya kaina imma bakance na yi Allah alƙawari kullum bayan ƙarfe 9 zan yi nafila guda biyu ba ta walaha ba, zan yi walaha zan na ƙara biyu. Allah ka amsa min buƙatata. Ya dora kansa, ce Allah zan yi hannan mutu, sai dai in ba da lafiya. In ba ka lafiya Allah ya ɗauke maka, Allah ya ɗauke mana. To sai manta, bai tuno wannan sallah ba sai da rana aka bayan la'asar, sai tuno ta lokacin da aka hana ya sallah, to nan zai wannan sallah. Ko da aka yi sallah ta la'asar ko ta magariba ko kuma a ce sallah azhar, bai na fulfulin da ake ba kafin ko bayan, ya manta ya shigala ko zo ya bacci sai tuno bayan la'asar, to lallai sallace su, saboda salloli na masu mai dalili. Salawatul zawatul asbab. Asalin muke cewa man nama ala salatin aw nasiha falyusalliha haythu dhakaraha. Sannan sallah ta gaba ta bakwai, salatul kusuf, sallar zazzaɓin mai rana. Asalin yake cewa idza ra'aytuhu muha, idan ku gani fafza'u ila salah, wato ku firgita a tsorace ku fada cikin sallah. Kar mutum ma ya zo sallar ganin wannan zazzaɓin rana yana alfahari, yana ganin ai wani phenomenon ne, natural phenomenon, wani abu ne na zamani na daban. Ha, kan tsoron Allah, Allah zai iya kisbar da ku gaba ki da mutu, kuma mutum ya kasa faɗin kalmar shahada a lokacin. Allah ba ya masa girman kai. Wasu bayan Allah ma ana sallah suna zubar da hawaye suna kuka. To haka wannan sallah in ta zo bayan asuba za a yi, an ga wata ya fara zazzaɓi za a yi, bayan la'asar rana tana zazzaɓi za a yi, zai ce lokacin an hana. Salatu tauba, sallah guda biyu ta tuba. Ma min muslimin aw tara ma min abdin, ba wani bawa a tara ba wani musulmin da zai zunubi, yau Allah zunubi, ya tashi ya yi alwala ya kyautata ta, sannan ya tashi ya raka'a guda biyu ya ce Allahumma ghafirli, sai Allah gafarta masa. Amma ba kwa ne zai yi ba. A wutar la yuhaddisu fihi ma nafsuhu, baya tunanin, baya yi wa kansa labarai. Kaza wanda ya kabbar Allahu akbar, yanzu bayan sallah me zan yi? Zan je wajen abokina a can, zan yi kaza a can, ya ta kawo labarai kala kala har sai assalamu alaikum. Kaga ta labarai da zuciya. La yuhaddithu fihi ma nafsuhu, baya tunanin duniya a ciki kwata kwata. Ya allaka ya rataye kansa da karatun sallar nan, sallar kawai, sallar kawai, sallar kawai. Kaga da wahala sharadin shi. A wutar ruwa duk mutumin da ya alwala mai ƙwar uku, ya kyautata alwalarsa, ya tashi ya sallah, ya kyautata, ya ce Allah gafarta masa, Allah zai gafarta. A wutar wayar ya roki Allah sai Allah ya amsa masa. Kaga da ina mai buƙata, ina mai san Allah ya masa wani abu, tashi ka kyautata alwala mai kyau. Uku uku, wanke hannu uku, kurkura baki uku, lallai ka tabbatar goron nan ya alawa na ka kurkure, shakarwa Kai mubalaga wajen shakawa, ka shaka can ka fato. An sanar ce baligu fil istinshaqi illa an takuna sa'im, ko baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'im. Ka kai shaƙi ruwa, kai isa matuƙa wajen shaƙa, sai da idan kana azumi. Kana azumi ne bai halatta, saboda in ka shaƙa sai biyo ta nan, sai ka ji daɗi daɗi. To mutum ya da gangan zai ci gaba da azumi dole, kuma sai ya biya ɗaya bayan sallah. Kaga ya ɗora kansa. Sannan ya zo ya wanke fuskarsa, ya wanke hannu, ya tsaya nan ko ya zo nan irin na Abu Huraira. Haɗaɗɗen alwala kenan, haɗaɗɗen alwala. Shi ma nan ya wanke hannun, ƙafa ita ma ya ɗago har zuwa tsakiyar sangalali. Tana na gobe kiyama a zo kowa, wasu suna da farin nan, kai farin ka hannun. Farin kowa a nan, kai farin ka hannun, ga farin fuska. Wani farin ƙafarsa daidai idan sawu, kai farin ƙafa ka ya zo tsakiyar sangalali, kamar takalmi irin but ɗin nan. Ka san irin takalmin na namu zuwa idan sawu, ciwon takalminsa boot, wa ya fi kyau? Ai boot ɗin ya fi kyau, kuma fari fat, masha Allah, masha Allah. Ka haɗa wannan cira minti ɗaya, ka haɗa wannan alwalar, ka zo ka tashi kai sallah a nitse, ka cire tunanin duniya, wallahi ka roki Allah ka gani, in Allah ba zai amsa maka ba. Allah ka amsa mana. A gurguje, salatul istikhara, sallar istikhara, sallar biyan buƙata, neman biyan buƙata, Allah ya zaba maka. Hadisi ya tabbata, Abdullahi dan Mas'ud annabi sallallahu ya koya mana istikhara kamar yake koya mana me ayatan min alquran ko suratul min alquran. Mutum ya alwala ita ma, sai tashi raka'a biyu min ghairil farida. Akwai mutane masu wayo, sai ya zo masallaci sai raka'a guda biyu, sai tuno istikhara, sai a'a, ka kara kaida. Ita istikhara sai ka yi alwala dan istikhara, sai ka yi nafila dan istikhara, sai ka yi addu'a. Amma mutum kawai ya alwalarsa ya manta da istikhara, ya zo nafila, sai ya zo tayya, sai to ah, ina da buƙata, in ya sallame sai yi. Sai sa ga mutum ya istikhara sau miliyan, Allah bai bashi ba. Allah ya gyara mana. To a gurguje da irin waɗannan misalai, kada na lokaci, sati mai zuwa inda lokaci ma ƙara insha Allah zan tsara inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai insha Allah.